To, jama'a salamu alaikum. Kamar kullum dai kuna tare da Afirka TV 3. A kuma kan dai shirin nan da muka gaya muku ga mu ga ku. Ga mu ga ku. Wanda muke tattauna akan yarenmu na Hausa. Karin magana Hausa a dunkule, habaici, shagube da sauransu. Muna gudanar da wannan abubuwan domin ƙarawa junanmu sani a game da yarenmu na Hausa. Yanzu za mu ɗora a kan karin maganar da muka kwana a satin da ya gabata. A wane karin magana muka tsaya?
Mun kwana a karin magana na Malam Bahaushe ya ce idan kai yana da nama ka taɓa naka ka ji.
Me ake nufi da idan kai yana da nama ka taɓa naka ka ji? Me ake nufi? Wannan karin magana me ya ƙunsa? Kun ga dai ga wuta ga masara sai gashi. Eh, ga wuta ga masara sai gashi. Yawwa, ga tarin Hausawa ga karin magana.
Baba, abin da fuskanta da wannan karin magana, kamar misali, ka ɗinka shadda babba, to amma ni ina santa ba zan iya ɗinka ta ba sai na isa. Ina tsammanin kamar haka kalmar take.
To, misali da Malam Musa ya kawo ya ce kamar ka ɗinka shadda babba ne, wani kuma yana son ya ɗinka irinta ba shi da yanda zai yi. Haka ne? Kun gamsu da wannan? Akwai mai magana?
Akwai mai.
To.
Salamu alaikum. To ka ɗauko naka ka dafa mana.
Eh. Ba mai wani bayani akan wannan idan kai na da tsoka ka taɓa naka ka ji. Kowa dai ya san kai ba shi da tsoka. Eh, kowa ya san kai ba shi da tsoka. To idan da tsokar ka gan ka taɓa ma za ka ji. Idan ba tsoka ma ka taɓa za ka ji, za ka ji ƙwan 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 ƙwan. A'a, to ai ƙeya ce wannan. Eh, yawwa. Ai ƙeya ce wannan, kuma duk wanda ya sha inuwar gemu ai bai kai ya maƙogwaro ba. Akwai mai wata maganar, akwai mai wani karin magana? Na'am.
Me ake nufi da laifi tudu ne ka taka naka ka hango na wani?
Me ake nufi da laifi tudu ne ka taka naka ka hango na wani? Ka take naka sai ka hango na wani.
To, salamu alaikum. Muna farin ciki da wannan tasha tamu mai albarka, ita ce Afirka TV. Abin da ake nufi da laifi tudu ne ka taka naka ka hango na wani, shine kana aikata laifi ko na saɓo ne ko kuma na wani abu, amma baka ganin nakan, idan wani ya kuma to wannan laifin nasa shi zaka je ka ta yayatawa ka ce ai kaza kaza kaza, kai kuma ga naka.
Wannan gaskiya ne. Wannan haka yake, mutum ne yana aikata alfasha amma baya ganin alfashar da yake aikata sai ta wasu yake ganowa. Ka ɓoye naka laifin a zuciyarka, baka san ana kallon ka da shi ba. Kawai dai abin ya zama bulumbituwa, ya zama kana ruwa amma idanunka yana waje. Eh, akwai mai karin magana, mai gurasa, akwai karin magana? To, me karin magana ka?
Baba, wai Hausawa suke cewa wai idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, kai ka nemi ruwa ka sa naka.
To, jama'a kun ji wani karin magana, idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to yi ƙoƙari ka samu ruwa ka shafa naka. Me ake nufi da wannan karin magana? Bismillah.
Assalamu alaikum jama'a. Wannan karin magana abin da yake nufi, idan bala'i ya afku kai ka dage da addu'a.
Kun gamsu da ba ansarsa? Akwai mai wani bayanin akan wannan? Akan wannan karin magana, idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta ka shafa naka ruwa. Mai hula, bismillah. Ya kama da wuta ka shafa naka ruwa, menene abin da ake nufi?
Sunana Misbahu Muhammad Usman Kunya Minjibir. Yawwa, abin da ake nufi da Idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, a tare a haɗu a kashe masa. Shine abin da ake nufi. Yawwa. Na'am? To shikenan. To, ana faɗi mana. To, karin magana ta shine duk abin da ya sa kurma gudu, ka san gani ba ji ba.
To jama'a, Malam Musubawu mai sai da huluna iri-iri na zamani ya kawo karin magana, ya ce abin da ya sa kurma gudu, gani ya da idanunsa ba wai ji ya ba. Me wannan karin magana yake nufi jama'a? Kana da ƙarin bayani? Abin da ya sa kurma gudu, abin da ya sa kurma gudu, gani yayi ba ji yayi ba. To a ba mu bayani.
Wahala ce kawai.
Shi kenan maganar. To zo.
Wahala ya gani ko mutuwa.
To akwai wani? To akwai mai karin magana ya ba mu? To bismillah. Shigo.
Assalamu alaikum, Muhammad Sani El Haruna. Abin da kamar wuya, gurguwa da auren nesa.
Abin da kamar wuya, gurguwa da auren nesa. Akwai wanda zai mana bayani akan abin da kamar wuya, gurguwa da auren nesa? Wannan karin magana ne na Hausa. Abin da kamar wuya, gurguwa da auren nesa. Abin da kamar wuya, gurguwa da auren nesa. Akwai wanda zai mana fashin baki? Akwai wanda zai mana fashin baki? Eh, to za ka yi bayani?
Salamu alaikum, Yasir Muhammad. Abin da kaman wuya mana. Gurguwa da auren nesa. To ina za ta kai kafar? Da wace kafar za ta je? Da wace kafar za ta?
To, kun ji abin da kamar wuya, gurguwa da auren nesa. Watan abin ne da ake ganin ba zai yiwu ba, ko kuma ake ganin zai yiwu, kuma sai kuma ake ganin in zai yiwu ma za a sha wahala. To kaga dai gurguwa da auren nesa, in gurguwa mai rarrafe ce ko mai ɗingishi, kaga lamari ya lalace.
Ta hau mota ko ta hau jaki.
To in ba mota fa, in lokacin da ba mota ne fa, sai dai a ɗauke ta a doki.
Ake ganin kamar da wahala, amma yanzu ai ba wahala.
Yanzu babu wahala.
Yasa amsan ma ya zama bai samu ba.
Eh.
Yawwa, tsalle ɗaya ake faɗa rijiya, kafin ka tsalle za ka iya tsalle 1000 ake yi ba ka fito ba.
To, tsalle ɗaya shi yake kai mutum rijiya, kuma za ka yi tsalle 1000 baka fito ba. Menene ma'ana wannan karin magana? Shehi, ba za ka ce komai ba ne?
Assalamu alaikum. To abin da kamar wahala.
Eh. Tsalle ɗaya ne zai kai ka rijiya, amma kai tsalle 1000 baka fito ba. To me ake nufi da shi?
Salamu alaikum. Sunana Ahmad Bature. Ni abin da na fuskanta da tsalle ɗaya ake faɗawa rijiya, sannan kuma ai dubu ba a fito ba. To ina ganin kamar mutanen da sun yi amfani da shi ne wajen wa'azantarwa. Muddin ka san abin da za ka faɗa kafin ka faɗe shi, domin in ya riga ya fita ba zai taɓa dawowa ba. To haka zalika in ka riga ka faɗa rijiyar nan fa, in ba dai da wasu a wurin ba, to fa ka riga ka tafi kenan ga halaka. To kuma in ma da wasu a wajen, kamar zance na magana ka riga ka fitar da shi, to haka zai dinga bibiya, zai dinga magana. To kafin ka faɗa abin da zai ke cikin zuciyarka, ka tattauna shi a cikin zuciyarka sannan ka fitar da shi domin kar ya kai ka ga halaka. Eh.
Wannan shine ma'ana, baki shi yake yanka wuya. Dama kuma Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda da aminci, kogin ilimi da basira, ya faɗa ya ce abin da ya fi komai daɗi harshe, abin da ya fi komai ɗaci harshe. Domin harshe, Bature ma ce tongue is a great asset. Eh, shi harshe da kuke ganin sa, duk abin da kaga ka samu harshe ne, duk abin da kaga ka faɗa, in masifa ka faɗa harshe ne, in ni'ima ka faɗa harshe ne. Kuma da harshen nan za ka yi abin da za ka shiga aljanna, da harshen nan za ka yi abin da za ka yi kai kanka wuta.
To wannan karin magana shi ma ya yi daidai, kuma shi ma wa'azi ne, kamar yadda Malam Ahmad Bature ya mana bayani, kalma ce ta wa'azi wannan. Akwai mai wani karin maganar?
Baba, Me ake nufi da zara ba ta barin dami?
To. Eh, wannan gaskiya ne. Zara ya haƙiƙa ba ta barin dami. In har za a zo yau a zara, gobe a zara, ko kuɗi ne kake ajiye da su yau ka zara, ba kuma dawa kake ka saka ba, dai ka zara ka je ka hidima gaban ka, wata rana za ka zo ka tara ka zare su duka.
Kalmar dai tana nuna mana a tattala kenan.
Yawwa, shine. Ke biya ɗan ba mu guri. To, mai gora kana da magana? To da kai za mu rufe.